Alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shiri na musamman, inda a washe garin sallah muka yada zango a gidan Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki, guda daga cikin 'ya'yan marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Bisa al'adan wannan zuri'a dai, a duk sallah, walau karama ko babba, akan taru a tsakanin 'yan uwa da abokan arziki domin gudanar da kasaitacciyar liyafa, sannan kuma a zauna a bada shawarwari da kuma fitar da hanyoyin da za a tallafa wa juna. A ƙarshe kuma suka rufe da yi wa iyayensu addu'a, musamman marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki, wanda ya rasu shekaru 6 da suka wuce. Ita ta yi wannan sunna dai an jaddada ta ne domin ƙarfafa wasiyar da shi marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki yake wa 'ya'yansa a kodayaushe na ganin cewa sun sada zumunci kuma sun so juna a tsakaninsu. Zumunci dai abu ne da ke da gayan matuƙar mahimmanci, kuma an buƙaci al'umma da su kasance masu sada zumunci da son juna a kodayaushe, kamar yadda iyalan marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki suke jaddadawa a kowane lokaci. Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki shine mai masaukin baki wanda kuma a duk sallah, walau babba ko karama, yake ɗaukar nauyin taron liyafa da ake a tsakanin 'yan uwa da abokan arziki na iyalan marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki. A wannan karamar sallar na shekarar 2025 ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan taro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki. To, da gaskiya shi wannan taro mun daɗe muna yi, kuma ni nake hosting ɗin shi. To, magana shine zumunci ne ya haɗa wannan abu. Saboda na ga alama cewa ya kamata a ce akwai muna haɗuwa, tunda kaga kowa ayyuka da sauransu ya rarraba mu. Waƴansu da yawa ba a nan suke aiki ba, da yawa aiki ya rarraba mu, waƴansu suna waƴansu garuruwa ana aiki. To kaga in an zo sallah shine yake samun lokacin da za a ce kowa yana gida. Saboda haka sai muka ga cewa to ya kamata ce duk sallah muna haɗuwa da mu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Bacin ran sallah muna haɗuwa a family house ɗinmu, to kashe garin sallah kuma sai mu haɗu a nan gidana domin mu yi walima, mu yi zumunci, mu gana da juna, a yi wasa, a yi dariya, kuma a yi wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya addu'a.
Wannan
Eh, wannan shine kusan shekara na biyar kenan ana wannan abu. So kaga an kwana biyu ana yi.
A bisa al'ada ana yin shi da ƙaramar sallah kaɗai ko har da babbar sallah?
No, har da babbar sallah, har da babbar, saboda ƙaramar sallah da babbar sallah duka, saboda kaga ƙaramar sallah ko babbar sallah zaka samu uzuri, maybe wani a cikin mu bai nan. So amma kaga aka yi ƙaramar sallah a yi babbar sallah, zaka ga dama ne da dai sau biyu a shekara a haɗu, kamar ana family meeting ne, mu tabbatar cewa mun yi zumunci a junanmu, mun gana da juna. Ko ba mu kaɗai ba, kamar yadda na gaya maka, da 'ya'yanmu da har da jikokin babanmu duka ake haɗuwa.
To yanzu a kukan haɗu kamar
Kai, wallahi wannan abu muna da yawa, dan mu 'ya'ya kaɗai mu 23 ne 'ya'yan babanmu. Kaga kusan kowa na nan, kuma kowa shi ma ya hayayyafa. So ina ganin jikoki kaɗai su ma sun kai kusan 100. So kuma akwai ma tattaɓa kunne.
To saukan Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki ke da wuya, inda yake bayyana jin daɗinsa musamman a lokacin da ya ga an yi haɗuwa irin wannan. Alhaji Ahmad Sarkin Yaƙi shine babban ɗaga marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Ya zayyana mana jin daɗinsa musamman kan yadda yake ganin su suna sada zumunta a irin wannan rana.
Sunana Alhaji Ahmed Ilyas Ɗanmulki, ni ne babban yayansu. Ina matuƙar farin ciki da wannan taro da muke yi shekara ta zagayo Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma ina farin ciki. Wasu suna zuwa hutu daga wuraren ayyukansu na wasu wajen. Wannan irin lokaci muke haɗuwa gaba ɗaya da su mu sada zumunci. Allah ya shiga al'amarinmu, Allah ya ƙara haɗa kanmu.
To, wani saƙo kake da shi musamman ga 'yan uwanka?
Saƙona ga 'yan uwana shine yadda Allah ya haɗa mu haka, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu, kuma Allah ya ƙara taimaka mana a duk harkar da mutum yake, Allah ya taimaka masa. Allah ya shiga al'amuranmu.
Saukan Alhaji Ahmad Ilyasu Dan Mulki ke da wuya, babban ɗaga marigayi Alhaji Ilyasu Dan Mulki. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga wasu manyan 'ya'ya wanda suka hada da Alhaji Basiru da Alhaji Sani da Alhaji Salisu. Su ma sun tofa albarkacin bakinsu ne dangane da mahimmancin wannan rana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Bashir Ilyas Danmulki.
A wani farin ciki za ka bayyana?
Alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan rana wanda take kashe garin sallah, wanda duk sallah Allah yake haɗa mu a nan muke zumunci tare da 'yan uwa da abokan arziki. Ina mai matuƙar farin ciki, kuma Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa.
Wani saƙo ne kake da shi?
Ke saƙona shine Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana zumunci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Muhammad Sani Ilyas Kamilki. Wallahi alhamdulillah, na cikin farin ciki da murnar zagayowar shekara da kuma kammala wannan azumi na Ramadana. Muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon Allah ya gafarta ma iyayenmu da magabatanmu da malamanmu, yan uwa da abokan arziki. Muna musu barka da sallah.
To, wani saƙo ake da shi musamman ga 'yan uwa?
To, saƙona ga 'yan uwa dai, kamar yadda mahaifinmu ya bar mana wasiya, ina ƙara mana wasiya da mu yi amfani da wasiyar mahaifinmu, haƙuri da juna da zama da zumunci.
Rahmatullah. Magana Salisu Ilyasu. To, muna fatan alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu albarka cikin ibadar da muke, kuma Allah ya karɓa mana, ya sa mu dace. Masha Allah, barakallah.
Yanzu ne. Haidar with the big baby.
Sunana Alhaji Ilyasu Ahmad Dan Mulki. Jika ne ni a gidan Alhaji Ilyasu Dan Mulki.
To, ya kake ji?
Gaskiya farin cikin ba ma zai misaltu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai dai fata Allah ya maimaita mana, ya ƙara haɗa kawunan mu. Saboda gaskiya na cikin farin ciki sosai. Abu ne wanda ba ma zai misaltu ba. Alhamdulillah.
To, shi injiniya me za a ce?
Gaskiya alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki a matsayin shi na babanmu. Sakamakon ni baba ne a wajen, yana matuƙar farin ciki sakamakon yana ƙoƙari sosai. Dai fatan Allah ya saka mai da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara arziki mai ɗaurewa. Allah ya ja.
Jika ce kuma da 'yan uwanka yau.
Ina farin ciki sosai tunda mun haɗu duka baki ɗaya, kuma ina fatan Allah ya ƙara nuna mana.
To, shi kenan, so kenan.
Sunana Abdullahi Bashir.
Jika ne ko da?
Eh, ni jika ne.
Yawa, to ya kuke ji yau shekara ta ƙara zagayowa kuma an ƙara haɗuwa 'yan uwa da abokan?
Gaskiya ina farin ciki sosai, farin cikin da ba zan iya misali ba, saboda sallah ne lokacin da ake haɗuwa da ƴan uwa, ana ƙara zama kuma a samu kusanci sosai.
Ni ɗa ne.
A jika ne ko?
Okay, jika.
Eh, to wani farin ciki kake yau ga ka tare da 'yan uwanka?
Ina jin daɗi saboda ina tare da 'yan uwana, nan gaba wataran ba za mu samu daman ganin juna ba.
To, me fatan ka?
Ina fata kowa ya shiga aljanna Firdaus.
To, iyayenka a sunanka? To, gashi ya kake jin daɗi yau ka haɗu da 'yan uwanka?
Da fatan Allah ya
A zan sanar da kai, zan kai Haruna faɗa insha Allah. In Allah ya da ba zan manta ba.
Aliyu Ilyasu Ɗan Mulki da Mahmud Ilyasu Ɗan Mulki da Honorable Hayatu Ilyasu Ɗan Mulki dukkaninsu ‘ya'ya ne ga marigaya Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki. Su ma ga abin da suke bayyana mana kan tasirin wannan rana.
Sunana Aliyu Ilyasu Ɗan Mulki.
To ya kuke ji yau shekara na
Gaskiya alhamdulillah, ina cikin farin ciki da Allah ya nuna mana sabon shekara lafiya, muka yi azumin watan Ramadan lafiya, muka gama lafiya. Allah ya nuna mana sallan nan muka yi lafiya, gashi mun haɗa wannan walima na zumunci, mun haɗu an yi zumunci. Gaskiya alhamdulillah, ina cikin farin ciki.
Me saƙon?
Saƙona, ina so mu haɗa kai, mu ƙara haɗa kai da zumunci gabaki ɗayan mu. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya.
Sunana Mahmud Ilyasu Ɗan Mulki. Alhamdulillah, ina cikin farin ciki mara misaltuwa domin Allah ya ƙara haɗa mu cikin zumunci, ƙauna da son juna. Gaskiya ina cikin farin ciki kuma muna godiya ga Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan taro.
To me saƙon?
Saƙona ga 'yan uwa, ina so mu ƙara haɗa kanmu, mu tafiyar da al'amura yadda ya kamata, mu raga ma juna fatan alkhairi, sannan kuma mu riƙe juna da amana. Allah ya shige mana gaba, Allah ya sa mu dace.
To ya wani farin ciki kake a wannan rana?
Ina matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya ƙara nuna mana wannan rana ta ƙaramar sallah. Ina ma al'ummar duniya gaba ɗaya fatan alheri. Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Allah ya ƙara mana nisan kwana da arziki mai albarka. Gode, mun gode da Allah ya bar mu tare da wasu iyayen namu, wasu kuma Allah ya ɗauke su. Ba dabarar mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, lokaci ne yayi. Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Wanda kuma muke tare da su, Allah ya ƙara musu nisan kwana da lafiya mai amfani.
Hajiya Sa'adatu Ilyasu Ɗan Mulki guda daga cikin matan marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki, kuma na ɗaya daga cikin iyayen wa'innan 'ya'ya na zuri'a marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki. Ta yi wa Allah godiya ne da har kullum yake nuna mata irin wannan lokaci, kuma ta bawa dukkanin zuri'an ne shawara kan haƙuri da juna.
Ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah. Kuma waɗannan 'ya'ya da jikoki, Allah ya albarkace su, Allah duk ya rarraya min su, Allah ya albarkace su, kuma Allah ya ji kan baban nasu yara.
Wani shawara za ki ba wa?
Eh to, shawarar da zan ba su dai ta rayuwa, yanda ake yi a ringa yin haƙuri da juna. In ana haƙuri da juna, ana yafe wa juna, sai ka ga tafiya ta fi tafiya daidai. Saboda haka su dinga haƙuri da junansu, kuma dai duk da haka ma alhamdulillahi, har dama a haka kansu a haɗe yake. Kansu a haɗe yake, suna son junansu kuma suna taimakon junansu. To amma ina ƙara musu nasiha su ci gaba da son junansu da taimakon junansu. Allah ya taimake su kuma ya shige musu gaba.
Mu ƙara juyawa kan wasu 'ya'yan da su ma suka halatta wannan guri don jin kan yadda suke ji.
Alaikum, suna Usaini Ɗan Mulki.
To gashi.
Ina matuƙar farin ciki gaskiya a ce kana nan kana raye ka zo ka halarci wannan abin da aka saba yin shi shekara-shekara.
Sannan kuma a duk inda nake ina fatan burin in samu hutun da zan zo in halarci wannan taro haka mai ɗimbin albarka.
To shi kamar wani fata alkhairi za a wa injiniya?
To ina yin fatan alkhairi da duk abin da ya sa gaba da ayyukan alheri da yake kai ya gaji, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna murna da samun shi a matsayin yaya wanda yake kula da mutane, yake kula da mu, yake haɗa mana wannan gagarumar walima, ya canja babanmu. Muna mai fatan alheri, Allah ya ƙara buɗi da arziki. Sannan ina wa mutane fatan alheri, kowa Allah ya maida shi gida lafiya.
Sunana Faisal Ilyasu Ɗanmulki.
To gashi an ƙara shekara ta zagayo, ya kake ji?
Ina jin daɗi sosai saboda wannan taruwa da muke yi, ana haɗuwa mutane da yawa, ana sha'ani, abin yana mun daɗi sosai sosai. Allah ya bar zumunci, ya jiƙan iyayenmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi.
Ko yau na je gidan, na je gidan
Allah ya maimaita mana.
Sunana Fatima Ilyasu.
To gashi shekara ta zagayo, wani farin ciki zaki bayyana kasancewa kuna tare da 'yan uwanki da abokan arziki, iyaye da ƙannai da 'ya'ya?
Ai ba abin da ya kai kasancewa tare da 'yan uwa daɗi a rayuwa. To ba zan iya misalta irin farin ciki da nake ciki ba.
To me fatan ki?
Fata na shine Allah ya ƙara mana irin ranakun nan da yawa da yawa a rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Wasu daga cikin dangi na zuriya Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki wanda suke matsayin 'ya'ya ko kuma jikoki da su ma suke halartar wannan taro duk shekara sun bayyana jin daɗinsu ne da har kullum Allah yake ci gaba da haɗa kawunansu, farawa da Alhaji Nura.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nura Ahmed.
Ya kake ji a yau?
Alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki. Dalili kuwa duk ga 'yan uwa sun zo mun haɗu mun ɗan tattauna. To ina ma kowa fatan alkhairi.
To wane saƙo kake da shi?
To saƙona ne dai da zan yi shine zumunci, a ci gaba da zumunci. Allah ya haɗa kanmu, Allah kuma ya ba mu ladan zumuncin baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Sunana Usman Ismail, kuma ni jika ne a wannan gida. Wannan shi ne. Alal aƙalla shi murna irin wannan da ake shekara bayan shekara abu ne mai kyau. Kuma shi hidiman sallah da celebration irin wannan abu ne wanda an saba yin shi, sannan kuma abu ne dama wanda ake yin shi saboda a ƙara kyautata alaƙar da ke tsakani wanda daman can akwai ta. Wannan shi ne.
To meye saƙon?
To saƙona shi ne cewa wannan zama da aka yi aka gudanar a yau ɗin nan, yau take ɗaya bayan ɗaya ga sallah. Saƙona shi ne Allah ya ƙara haɗa kan wannan gida, kuma ƙara haɓaka arzikin wannan gida, da kuma ƙara haɗa kan wannan gida, da kuma kawo ci gaba da ba a tunani a wannan gida namu.
To mu karkata kan batun wasu 'yan dagwai-dagwai iyalan baba wanda suke su ma jikoki ne ga marigayi Alhaji Ilyas Ɗan Mulki. Su ma ga abin da suke cewa.
Sunana Sa'adatu Kabiru.
So wani farin ciki kike ji yau?
Daɗi nake ji.
Oh, saboda me yasa kike jin daɗi?
Saboda yau an taru a gidanmu muna wasa.
Da ƙawayenki?
Mm.
To wa za ki gaida?
Ina gaida duka ƙawayena.
To da fatan Allah ya maimaita mana sallah.
Amin.
Sunana Halima Nura.
To ya kike ji kin haɗu da ƴan uwanki?
Ina jin daɗi saboda ba kullum muke haɗuwa ba sai biyun biyun sallah dai gaskiya. Kuma ina son inda muke haɗuwa da kowa da kowa. Ina gaishe da ƙawayena da abokan arziki kamar su Abubakar, su Inti, su Sudais da su Maryam Sani Aminu, Hafsat gaba ɗayansu.
Kai jika ne ko? To ya kake ji yau? Zo nan, da sunanka. To ya kake ji yau? Ya wani farin ciki kake ji a yau?
Ina farin ciki ne saboda ƴan uwa da abokanai an haɗu ana nishaɗi.
Wasu daga cikin jikokin marigayi Alhaji Ilyasu Ɗan Mulki kenan. Hajiya Maimuna Ilyasu Ɗan Mulki na ɗaya daga cikin manyan mata. Ita ma ta zayyana jin daɗinta ne dangane da wannan muhimmiyar rana da take ƙara musu soyayyar juna da alaƙa da kuma bawa juna shawarwari.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maimuna Ilyasu Ɗan Mulki. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko da yaushe muna cikin godiyan Allah. Allah Ubangiji ya ƙara maimaita mana, ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Allah kuma ya sa mun dace. Allah ya sa muna cikin ƴantattun bayin shi.
To wani shawara kike da shi musamman ga 'yan uwa?
Alhamdulillah, shi dai babban abu ne. Allah yanda ya haɗa mu, Allah ya sa mu ci gaba da yin zumunci don Allah. Allah kuma ya daɗa shiga cikin zumuncin mu, ya ƙara ba mu haƙuri da juna da jurewa. Alhamdulillah, Allah kuma mahaifinmu kuma da ya haɗa mu, Allah Ubangiji ya kai haske cikin kabarin shi. Allah ya datar da mu, Allah ya haɗa mu da shi gidan aljannar Firdaus. Alhamdulillah.
To a ƙarshe mai gayya mai aiki Injiniya Kabiru Ilyasu Ɗan Mulki kuma mai masaukin baƙin wannan liyafa da yake gudana a duk lokacin sallah walau babba ko ƙarama. Shi ma ya miƙa saƙon fatan alkhairinsa ne ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki.
To a tsawon lokacin da aka kwashe ana gudanar da wannan liyafa wanda kai kake ɗaukar nauyin shi, ya kake kallon irin nasarar da aka samu?
Eh, alhamdulillah, kullum abin ƙara bunƙasa yake yi. Tunda za ka ga kowane shekara cika ake yi, tunda abu ne na zumunci. Kuma za ka ga wani lokacin ma mutum bai sama yana da wani uzuri, za ka ga ya yi ƙoƙari ya bar duk abin da yake ya zo ya halarci wannan taro. To kullum abin ƙara bunƙasa yake, kuma muna gode wa Allah da wannan nasara da Allah yake ba mu.
To wani saƙo kake da shi musamman ga 'yan uwa?
Eh to, saƙo ba wani duk abin da aka sani ne cewa shi zumunci dama Allah ne ya ce mu yi shi. Saboda haka duk abin da za mu yi mu dinga yin shi don Allah. Kuma muna fatan cewa Allah ya ba mu lada kuma Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa na haɓaka wannan zumunci. To ina godiya ga 'yan uwana sosai da sosai don ina farin ciki na ga cewa an haɗu manya da ƙanana da 'ya'ya da jikoki duka na gidanmu an haɗu a wurina domin gudanar da wannan hidimar sallah ɗin. To abu ne ina matuƙar farin ciki, ina matuƙar murna kuma ina gode wa Allah, ina gode musu da bani haɗin kai na haɓaka wannan taro.